Sunanta Darma a Hayar Rigasa, Bilkisu a Badarawa, shi kuma sunan shi Gagare. Sai dai har yanzu akwai wani abin da muka kasa ganowa guda ɗaya akan shi. Lallai yana da wani ɓoyayyen sirri da har yanzu ba mu san wani irin abu ba ne a zuciyarsa.
Kina so ki ɗau fansa ne ko kuwa kina so ki san da wanda kike iya waya?
Wayansu mata ne suka kama ni, suka mun duka, suka ƙwace min kayana gaba ɗaya suka tafi.
Amma ba mu gama magana ba, kuma za ka fita.
Amma kina ganin da abubuwan da suke faruwa akan idanki. Wai me yasa ba za ki bani in dinga shan iska ba ne?
Kasancewar mu masu aikata irin wannan ayyuka ba shi ba ne yake nuni da cewa mu mutanen banza ba ne. A koda yaushe ya kamata mu dinga muwa kanmu fatan rahama da kyautata zato ga junanmu. Menene ya ci bakin ku ka kasa sallama kuka banko mana gida haka kawai?
Na tabbatar idan suka san cewa yana asibiti, za su bi su kashe shi.
Za mu yanke mata harshe, ba za ta yi bayani ba.
Nawa za mu biya, boss?
₦150,000.
Inspector, duk sanda na tura wannan yaron mission sai ya bani problem, ya biya ma banzan zuciyarsa. Saboda haka ba zan iya ɗaukan wannan abin da yake ba. Daga yau na ɗauke wannan mission ɗin daga hannunsa, na dawo da shi hannunka.
Amma sa
Yi min shiru! This is an order.
Ku je ku gaya mai mu 10 ne.
Idan kika koma inda kike ɓoyewa, ki tuna da cewa kin fito karo na farko kuma mun haɗu mun gauraya.
Sun kama Aisha, sun tafi da ita, kuma sun bi sun yi daji.
Me kake shirin yi ne haka?
Wancan nake so na ja kunne. Wallahi yaya zan fara kashe su. Wai bai san na san duk inda mutane suke ba ne, bai san na san duk wata malafansu ba.
Kakkai magana da shi ya wuce minti 1, kuma sannan kakkai magana cikin fushi.
Allah ya saka mana.
Na biki bala'i. Na biki. Zan zauna a gidan nan ba.
Akan me? Me dalili? Zan sa ya sake
Ba zan zauna da mace a gidan nan ba. Ba zan zauna da mace ba.
Yau shi aka yi auren ko sati ba ba yi ba fa. Ki ce a sake ki, haka ake aure? An ce muke tumakai ne mu.
Wallahi ba zan zauna da mace a gidan nan ba. Ba zan zauna da mace ba wallahi sai ka
To kwance zan yi cikina dan wani. Ga ban ya cikina kwance tunda mace ne.
Na gane, na
Mace ki kwance.
Da kai ya kamar
Me ya kai?
Me ya sa haka ya faru?
Wallahi sanyi da zaki.
Kai za ka yi aure baka yi floshin ba?
Ko ni na san
Maganin sanyi su ba su baka sha ba? Dole ta raina ka aiki ne. Kada ka wanda kiman kayan mahaukaciya ba, dole ta raina ka. Wallahi ka mun kunya. Ya bayyana.
Sati da aure sake ki saki kuɗi na.
Ya
Na rinke na Allah ba sake ki ba.
Ka da irin dinar da aka. Ko ga irin kuɗin da aka. Aure sati ɗaya kike zai. Ya ku ina miki alƙawari in Allah ya da haka ba ta wannan. Kina ji, ke shiga gida. Ki haƙuri, kake da mu, ki shiga gida.
Kan ma takura nan warki.
Ba ruwana, wallahi ba ruwana. Allah ka gafara. Wallahi, wallahi.
Na rinke da Allah. Na bi taki.
Ragon banza kawai. Ni yadda na nuna mana kai namiji ne, ake ba namiji ba ne. Bari in kira shi ne mu je na ina.
Shago? To ga mu nan zuwa yanzu nan ko Allah ya yarda. A'a. Kaga mun sa'a.
Barka dai.
Ke ƙoƙarin rufe shago. Na zo na same ka saboda da na ji kiranka na san zai wuce AK99 Rocket. Saboda na san kai babban memba ne wajen gyara mu'amalar aure.
Haba.
Kai.
Ka ce ka fito da shi kenan.
Ga ma shi nan.
To alhamdulillah. To kaga abin da nake ma magana. Kaga wannan AK99 Rocket yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dan dole ma ake zaune da ni.
Saboda Allah.
A'a, dan dole ake zaune da ni saboda kaga wannan shine AK99 Rocket ɗin da nake baka labari. To ka gan shi ko dan dole ake zaune da ni a gida.
Saboda Allah.
Ko ban da kuɗi ana haƙuri da ni.
Kai. Ku tuma buro ba.
To ai wannan yana ƙara ƙarfin maza.
Sosai.
Bayan wannan yana maganin sanyi.
Kai.
Kai bayan ba ma sanyi ba, toilet infection yana magani.
Kai.
Yana flushing. To ka gwada wannan. Na tabbatar da cewa haka yadda kuke koka wannan, gobe ba za a yi koka wannan da
To amma sanyi fa na damuna.
Duk abin da ke damun ka, in dai abin da ya shafa sanyi. A ba an gama magana.
Kawai.
Wallahi ka damu.
To duka kwalin zan shanye ko?
Ka tafi da duka kwalin.
Ko ya zan sha shi?
Yawwa, alhamdulillah. Kaga yadda ake sha, da za ka tashi da safe idan ka ci ka koshi. Za ka sha rabi.
Yawwa.
Kada ka ƙara shafa a ranar, sai washe gari idan Allah ya kai mu sai ka sha rabin.
Yawwa.
To in In Allah ya da an gama.
An gama. Na fi gode.
Yanzu kada ka biya. Idan ka je kai amfani da shi ka ji aikin shi sai ka dawo ka bada kuɗin.
To na gode.
Kuma na ma alƙawari ni zan kawo kuɗin.
Na rantse da Allah, yau sai kin ji a jikinki. AK99 Rocket, ku tuma burau ba. Gidan warwa za ki je. In ki ha gudu tun daga gida.
Ni wallahi ba zan tsaya ba.
Wallahi kamar ya ba za ki
Wallahi ba zan tsaya ba, gidan mu zan tafi.
Kamar ya gidan ku za ki tafi. Hakuri za ki. Ke fa kika korafi tun farko. An samo abin zaman lafiya. Ki ce za ki koma gidanku.
Ka san Allah ba zan tsaya a gidan nan ba, yau gidan ubana zan wuce.
Dan Allah Ki haƙuri.
Ba zan tsaya ba. Wai ma ce in tambaye ka, wa ya baka wannan maganin?
Wannan maganin shi ne ake kira da zaman lafiyan aure, wato AK99 Rocket. Na rantse da Allah, ni ma ban san yana da ƙarfi haka ba. To amma dole zan riƙa sassauta a gurin sha. Ki haƙuri dan Allah, ki zo mu koma. Ki haƙuri, zan sassauta. Amarya, amarya. Ana rana.
To gida. Za a fita?
Za a fita.
Allah sarki mai gidana, to gashi.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare mai gidana, Allah ya dawo min da kai lafiya mai gidana.
Yau kuma. Na kusa sakin ki ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida. Saki kuma?
To kin manta.
Haba mai gida, ai ni da kai mutuka raba mai gida. Ni da kai mutuka raba mai gida. Ai ka san wannan kuma ya riga ya wuce mai gida, mutuka raba ni da kai.
Amma ke kika ce fa ko a kotu sai an raba.
A'a wallahi mai gida, in dai akwai AK99 Rocket, ka san ni da kai mutuka raba, babu matsala a rayuwa.
Wato rocket kuma burawa. Wato inda akwai AK99 Rocket.
Insha Allahu mai gida.
To shikenan, babu komai ya wuce. Ni ma insha Allah babu wata matsala da za ta sake faruwa in dai akwai AK99 Rocket da Allah babu matsala gurin ma'aurata ko kuma call.
To mai gida, Allah ya tsare, Allah ya kare.
Babu damuwa.
A dawo lafiya, a dawo lafiya.
AK99 Rocket. Ni na gwada domin na ga aikin shi, don haka kai ma ka gwada.
Hello. Jama'a assalamu alaikum. Ga dukkan mai buƙatar AK99 Rocket. Ga number waya nan a rubuce duk inda kake, a duk ƙasar da kake, a duk jihar da kake. Idan ka kira wannan number wayan za a aika maka AK99 Rocket. Wato dan.